Kin san Allah, kin san Allah, kin san Annabi? Ta ce wai ba ta yi komai ba.
Suka ta faɗa.
Ita ta san da wanda na gan, ita ta san da wanda take tare da shi banda mijinta.
Aisha Humaira ta yafe wa Maryam Keke. Kama Sadiya Haruna da kwarto na yi, martanin G-Fresh a TikTok Live. Yanzu dai haka gutsiri bata tsome ba, sannan kuma rikici bai kwanta ba, yayin da a halin yanzu halin da ake ciki shine G-Fresh Alamin Kano State Material a wani live da suka yi ya tabbatar da duniya cewa lalle yana zargin matarsa tana mu'amala da wasu mazan wanda ba shi ba. Inda a halin yanzu dai wani TikTok live da aka yi jiya da daddare ya bayyana cewa Sadiya Haruna akwai waɗanda take tarayya da su, wanda kuma tana iya fita unguwa ta je ta yi kwanakin da ta ga dama ba tare da umarninsa a matsayinsa na mijinta ba. Ga dai bidiyon yadda live TikTok live ɗin ya kasance, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Ku sha kallo lafiya.
Nan kuma ta zo tana gaya wa mutane wata magana daban. Nan ta zo tana gaya muku wata magana daban saboda ta rena muku hankali. Kai, ni ba mutum kwakwalwar shi ba ta ja fa, ban ga abin. Na rantse da Allah, in mutum kwakwalwar shi daƙiƙi ne bai gane wannan halin wannan matar ba, na rantse da Allah dan wahala ne, jahili ne. Allah.
Ashe kai ma ka ji zancen da take yi a live ɗin nan na Ismail.
Kin san Allah, kin san Allah, kin san Annabi? Ta ce wai ba ta yi komai ba.
Suka ta faɗa.
Ita ta san da wanda na gan, ita ta san da wanda take tare da shi banda mijinta. Ita ta san tana tafiya ta je inda take so, ta je gurin da take so, ta yi kwanaki da take so ba da yawun mijinta ba, ta yi blocking din ma mijinta.
Sosai.
Ƙarya ne.
Ni ma na ji fira da suke yi. Yanzu nan na ji tana fira.
Ai da an ɗauko ni, a ɗauko ni kawai an ya gagara. A ɗauko ni mana. A ɗauko ni mana.
Ai kawai kai ka ƙyale ta kawai, ai shi ita gaskiya ɗaya ce. Ita gaskiya ɗaya ce.
A to. A yanzu da ta sauka daga wannan wayar, na rantse da Allah ihu da dariya za ta tsaya tana yi. Waye ya kai ni son sulhu?
Wallahi sosai, mu mun sani ai.
Waye ya kai ni son sulhu? Wacce take son sulhu ita za ta kai ni kotu?
A'a.
Wacce take son sulhu ita za ta yi blocking din waliyinta?
Sosai.
Wacce take son sulhu ita za ta yi blocking din duk ƴan uwana a waya? Wacce take son sulhu ita za ta yi blocking din mijinta? Ba ma magana son sulhu ba, as in she trying to tana so ta confuse mutane su zama irin, kin gane? Su zama irin kai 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 kai. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Ai bayan da za a yi ƙarya ta hau kan gaskiya, bayan da za a yi ƙarya ta hau kan gaskiya.
Sosai kuwa ai.
Wannan auren fa wani ne fa ya raba wannan auren. Bari in gaya muku, kuma ba wai ya raba auren ba, tunda ni ban sake ta ba. Yauwa, in ma damfara suka shirya da ita da shi, ni ba za su damfaran ba. Billahi lazi ba su damfaran ba, kuma ina son ta, shi sa na aure ta.
Sosai.
Aure ko kwana ɗaya ban yi na farin ciki. Na san mun yi soyayya da matata a cikin hotel, amma a gidan aurenmu ranar da ya zo, daga ranar da ya zo, tun daga ranar ni da ita ban samu farin ciki ba har yau. Ta nuna wani wawa ya fi mijinta. Nan kuma an yi magana tana cewa wai mai ta yi.
Wallahi ba ta kyauta ba, ita gaskiya fa ɗaya ce, komai za ka yi ka faɗi gaskiya.
To wai ni na taɓa ganin ma abu irin wannan?
Assalamu alaikum. Dan uwa, dan Allah ka yi haƙuri. Don Allah, rashin adalci dai ba a kyauta maka ba, but please just take everything easy, dan Allah. Don Allah. Just calm yourself. Everything is going to be fine. Allah ya san kana da gaskiya.
Everything is fine. Everything is fine. Saboda na rantse da Allah ba ta cutar da ni ba. Planning take iri iri.
Ni na sani, it is so obvious.
Plan take iri iri.
Su da suka kawo magana gaskiya da didn't do the ba su yi justice to maganganun nan ba, because it is so glaring da komai kowa ya sani. In har kina da gaskiya, allow him to talk.
A baka Kai ma tunda har ta buɗe kuma ta ce bata yi magana ba kafin ka zo, kuma it was all about you tun kafin ka shigo gidan nan.
Shine.
It was all about you. They were discussing you all through. So da an baka ka shigo kai magana, kai ma an ji naka side ɗin. In kafin ka magana sai a baka a ce, sai a ce eh mana tana son shi, yana son ta.
Suna son junansu gaba ɗaya.
Kafin nan sai a ce mashi don Allah kai ya expose
Wallahi duk suna son junansu.
G Fresh.
Da sai a ce kai ya
Sai ɗan da ya shigo ciki
G Fresh.
kai ya
ba ko
Yaro da guri.
Amma don Allah, don Annabi.
Da Allah a bar maganan nan.
Ya bace magana.
Amsar mun yi magana da shi yanzu, shi ma zai zo ya ma magana. A bar maganan nan da Allah.
Magana ta iyaye ne, ba magana
Kana ji?
Tunda ka ji tana faɗi yana faɗi suna son junansu.
A bar maganar. A batta da Allah.
A ringa maganar su.
Dan Allah, dan Annabi, a batta.
Wani jahili, wani daƙiƙin banza, wani ƙaton banza.
Dan Allah a bar maganar. Mi abin mi ɗauko wani topic.
Dan uwar shi ya san sanda na auri matata ne? Ko ya san yanda na nemi kuɗi na aure ta?
Kana ji na?
Wani banza, ƙaton banza, Allah ya tsine mai albarka, waye shi dan uwarsa?
G-Fresh. G-Fresh, wannan magana
Allah amma
Kaka yi blaming kowa, kana ji na? Kaka yi blaming kowa. Abu ya riga ya zo social media kawai.
To ai in za ka yi judging abu sai ka
Ji both side, sai ka ji both side.
Kowa yanzu yana so ya ji me zaka ce.
san wannan ɓangaren, ka san wannan ɓangaren, hauka.
Dan Allah, dan Annabi, kar ka ce komai.
Yanzu dai ya
Kun ji ta ce wai ta
A bar jama'a,
Ba shi haƙuri ya yi shiru.
Ta ce kun ce ana maganar sulhu, an
dan Allah ku bar maganan nan. Yau.
Ba shi haƙuri.
ba ɗauko na yi sulhu. Abu ɗaya da nace kawai cewa nayi, kawai cewa nayi sulhun ake so shine kika kai.
Ku bar maganan nan da Allah. Yawwa. A bar maganar da Allah. Yawwa.
Sosai, a ban magana.
Shine fa abin da na faɗa.
Mu batta da Allah.
A social media.
Yanzu mutane kowa, kana ji ba?
Na ce sulhun kike so kuma kika kai ni kotu, ina zaman zamana ba.
Yanzu kowa yanzu ka duba mutane. Kowa damuwarsa ya ji me zaka ce.
Wallahi.
Dan Allah kar ka yi magana. Dan girman Allah. Kaga yanzu muka gama waya da Oga Amsar.
Nan da za a yi.
Shi abin da ya ce ma zai zo ya gaya maka kashe live ɗin nan.
Dan Allah yanzu wasu gani suke kamar ma ita ce da gaskiya fa.
Yawwa.
A'a, ka
Dan yanzu muka gama, kana ji ba?
La ilaha illallah.
Ai duk mai tunani ya san mai gaskiya, san mara gaskiya.
Shi yanzu ma mun gama magana da Oga Amsar yanzu a waya. Dan Allah, dan Annabi, ya ma ce zai zo ya gaya ma kashe live ɗin nan.
Ka bar magana.
Dan girman Allah a bar magana.
Shi ma Oga Amsar din hana shi magana suke a gurin. Shi ma Oga Amsar din hana shi magana suke a gurin.
Yawwa. Dan Allah ina gidan.
Kana wannan magana.
Tunda aka fara magana ina gidan har aka gama, da Allah mu bar maganan nan.
To shi ma hana shi magana suka yi. Kai kuma kana cewa wai in yi shiru ni kan yi magana.
Yawwa. Yawwa.
To ai kaga yanzu baya ba kowa a nan, ba su suka buɗe gidan.
A bar magana da Allah.
Kawai ka bar magana.
A bar magana, mu ɗauko firanmu da muke yi na harkokinmu da Allah.
Tana tana kan
Communicating magana.
Yawwa.
Ni ban yi blocking ɗinta ba. Ni ban yi blocking ɗinta ba. Duk abin da zai zo zai je ya zo. Na ta nuna wani banza, wani ɗan shege ya fi mijinta har gobe kuma haka ta nuna.
A bar magana.
Ce mata ne ma dan me baki aure shi ba?
A bar magana.
Kin san kina son shi, kina
Ka yi haƙuri.
A bar magana da Allah.
ƙaunar shi. Me yasa baki aure shi ba?
Yawwa.
Uban wa za a hana ya faɗi gaskiya?
Dan Allah ka bar magana.
Duk abin da zai faru ya faru mana. Waye, wace ce ita? Wace ce ita? Wace ce ita? Bata san komai ba, tana ganin wai ta san abu, ba abin da ta sani. Ba abin da ta sani.
G-Fresh, kowa ya san ba a kyauta maka ba.
Kin je kin fifita wani wani tsinanne akan
Amma dan Allah ka yi
Abin da nake son gaya mai kenan.
mijinki. Mun je Hisba, Hisba suka yi adalci.
Wannan yaro da kuɗi.
Tarayyan, a'a, Jifre, tarayyan mu da kai, dan girman Allah mun kai matsayin da za mu baka haƙuri kar kai magana kuma kar kai dan girman Allah.
G-Fresh, ka yi haƙuri. Ai kaga duk suna ta magana cewa ba ta kawo magana social media.
Mutunci ne haɗa mu da kai.
Magana ta ƙare, kana ji?
Kawo magana social media. So just zip up your
Kar ka ƙara magana.
She is my wife. She is my wife.
Ka daina maganan, ka daina
Ba ta isa ta saki kanta ba, duk yawon da take da inda take da ba da yawuna ba.
Yawwa.
In na mata baki na rantse da Allah sai ya kama ta.
Dan girman Allah. Ka bar maganar.
Na rantse da Allah in na mata baki sai ya kama ta duk a inda take yanzu a duniya.
Yawwa.
Har yanzu ba na son mata baki, amma na ga ƙaryar ta kai ƙarya ne.
Ka bar maganar.
Kin zo kin kai ni kotu.
G-Fresh, dan girman manzon Allah ka bar maganar nan.
Kina targeting ɗin ma a ɗaure ni da gaskiya ta.
Dan girman Allah ka bar maganar nan.
Sannan kuma wai kina cewa kina sulhu da wasu.
Yawwa.
In bai fitar da shi ba, ba zai samu sukuni ba.
A bar maganar. Dan girman Allah ka ba kar ka ƙara magana akan wannan maganar ne abin da ya kawo mu, dan girman Allah.
Cewa kai ya magana, the more yana magana, the more zai speak abin ma da bai kamata mutane su ji a wajen su.
Yawwa.
Kin gane?
Dama haka ne.
Kina wani Ba na son komai
Yawwa, kar kai magana.
Ba na son yayi
Fatima.
Dama haka ne magana.
Fatima Nuhu, ba abin da zan faɗa.
Kai, just be the big man, big one here.
Allah, G-Fresh, ka bar magana.
G-Fresh, just be the big one here.
Ba abin da zan faɗa daban daban.
Duk wanda kaji ana ce mai yayi haƙuri, an san
Just be the big one. Ɓacin rai kowa na da ɓacin rai, kowa yana da wannan ɓacin ran da za ka san ma san da zaka yi spilling wani magana ba.
G-Fresh, dan
Take it out.
Wallahi ba abin da zan faɗa
girman Allah ka bar magana ko ka rufe gidan nan.
No, people want to, yeah, take saying it out.
Dan Allah ka bar maganan nan. Allah.
He will make him, he will relieve him. Amma ba a nan ba, not on social media. He can just out to his friends.
Dan Allah ka rufe Dan Allah ka rufe gidan nan.
Amma not come on social media and say anything.
Yaro da kuɗi.
Dan Allah.
Ni na buɗe live ɗin nan ba saboda ai wannan magana ba fa.
Wallahi, he should just be the big one here.
Yawwa, a bar maganar, ku batta. Yawwa, mu ɗauko firanmu shikenan. Kar a ƙara yin ta.
Wane ne ke ɓata ma G-Fresh rai haka yau?
Ba komai wallahi, ya Ya wuce ai magana ya
Hello, darling.
A'a, my
wuce.
Magana ta wuce.
Ayush, how far?
Wallahi.
Magana ya wuce wallahi, ba komai wallahi.
How are you?
Magana ake ta jiki duk madara, jiki duk milk.
Up.
Madara jiki duk
SD.
Next year,
Hayya, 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 magana ake.
Magana ake kan muna son da masoya all over the world.
Luwalwai jama'a a sako ma besti luwalwai. Me faru?
So just calm down and don't even stop yourself.
Jiki ɗin madara.
Wace ce wannan kuma ana gabar tana yamma?
Hayya, hayya, hayya. Dan Allah, waye ne kuma ana kashe magana kina ƙara bashi haƙuri, sai ki sa ya sake ballo wani babin da ba a sani ba.
Ina dai ga mashi ne muna da Yana da masoya, muna son sa, we are with him 100%.
Ya haka ne?
Mu bar
Wai kai yaro da kuɗi sai ka ci cewa a bar magana, a bar wata magana.
Beski.
A bar wata magana.
Ina tare da masoyiya ta.
A'a, magana ya wuce ai. Ba wata magana, ta wuce.
To. Yaya Amsar, ina wuni?
Ya wuce. Besti.
Ina gajiya, yaya Amsar.
Lafiya ƙalau. Kyan namiji,
Wace irin masifa ce wannan?
Na
kyan namiji ƙirar doki.
Ka kalla an tura maka.
Kalandan nan bai yi nisa da yawa ba.
Hayya, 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 hayya.
Kyan namiji ƙirar doki.
Bai yi nisa ba.
Ruhanai sun kasa cin nasara, me faru?
In tura maka
Watan 10 fa.
Ni dai yaya Amsar.
Har yanzu competition ɗina yana nan tsakaninka da Iconic. In dai za ku buga ƙirji, duk wanda ya faɗi.
A ɗauko ni.
Watan 10 ne?
Watan 10 fa ta sa ba. Ke baki duba ba?
Eh.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Aisha Humaira ta yafe wa Maryam Keke a halin da ake ciki kenan. Inda ta ce, kowa ya ga Maryam a midiya tana live bidiyo tana zagi na ba tare da an kawo abun da na yi mata ba. Na so in ɗauki matakin shari'a, amma an bani haƙuri, an ce ni babba ce. Wanda suke sama da ni sun bani haƙuri a karon farko, na haƙura. Na sa a gayyace ta domin ta faɗi abin da na yi mata in akwai. So nake a yi mana iyaka da ita, amma an ce in yi haƙuri. An karɓo court order domin yin shari'a da ita, an ce in yi haƙuri. To na haƙura a yanzu. Amma ku masu bani haƙuri, ku sani ku ja mata kunne. Wallahi idan ta sake zagina, ko da duk duniya ne za su goya mata baya, ba zan haƙura ba, sai mun yi shari'a da ita. Idan mun yi, sai a baiwa mai laifi laifinsa. Wannan gargaɗi ne na ƙarshe. Cewar jaruma Aisha Humaira ga Maryam Keke. A ta ɓangaren Maryam Keke kuwa, ta wallafa wani wallafa a shafinta na Instagram inda ta rubuta kamar haka: Duk abin da kika mun na yafe miki duniya da lahira. Ina godiya ga manyan da suka min magana kuma suka min faɗa, sannan suka ce min na dubi zaman da na yi da mutum a baya, sai alkhairinsa ya wanke sharrinsa. Na gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. #Kannywood. To daga nan ne fa sai kuma 'yan comment section suka fara rubdugu domin kowa ya faɗi albarkacin bakinsa. Inda daga nan Official Umma Shehu ta ce, Masha Allah, Allah ya kaɗa fitina a tsakaninku. Sai Abdul Halal ya ce, Masha Allah, Allah Ta'ala ya ƙara daidaita tsakaninku. Sai Muhammad Ɗahiru ya ce, ya zama dole ku kasance masu tunani akan yanayin rayuwa. ‘Yar uwa, Allah Ta'ala ya kare ku baki ɗayanmu. Sai kuma Lukman Salihu ya ce, gaskiya ban so haka ba, na so a ta bugawa ne. Daga nan kuma sai Yusuf Ko Fofotu ya ce, Masha Allah, gaskiya wannan ya fi muku, ni ma gaskiya da ban ji daɗi ba. Sai Official Kabir KN ya ce, wannan abu ya min daɗi. Inda Jibrin 5167 ya ce, Allah ya ƙara haɗa kanku. Sai Isbarde ya ce amin. Aishan Mama ta ce, yawwa, masha Allah. To daga nan ne fa comment section ya ƙare, sai kuma jama'a da dama sun yi fatan alkhairi kan Allah ya rufe wannan abu, kar ta sake fitowa ta yi zagi ko kuma wani ya sake cin mutuncin wani. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.